أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yau Litinin wanda ya daidai da 28 ga watan tara shekara ta 2020, za mu ci gaba da tafsir wanda muka saba yi tsakanin magariba da isha'i. Muna fatan Allah shi taimake mu. Ya ce inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu, lallai Allah shi ke tara faɗa ga masu imani. Don haka muminai Allah ke tare masu faɗa ba sai sun tare ma kansu faɗa ba. Ya ce inna Allah la yuhibbu kulla kawanin, lallai Allah bai san dukkan mai yawan ha'inci, kafurin mai yawan kafirci, Allah bai so.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
Allah ya ce uzina lillazina yuqataluna, an yi izini sarama abin da aka yi masu, su ne wanda ake yaƙasu, shine uzina lillazina yuqataluna, an yi izini ga waɗanda ake yaƙasu sarama abin da aka yi masu, bi annahum zulimu, domin suna waɗanda aka zalunce su. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, lalle Allah akan ya taimake su mai yawan iko.
الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفاع الله الناس بعدهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
Allah saka da alkhairi. Yace allazina ukhriju min diyarihim, su ne wanda aka fidda su daga gidaddajinsu, su mu'mini, bai da haƙƙin, ba tare da sun cuci kowa ba. Me laihinsu? Illa ay yaqulu rabbuna Allah, dan sun ce Allah shine Ubangiji. Yace walaula difa'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din, ba dan dai Allah yana tunkuɗa mutane ba sashen su zuwa sashi. Kahurai in sun yunƙuro Allah ya tare, idan mumine sun yunƙuro akan kahurai Allah ya tare, in baccin yake yin haka. Lahudimat sawami'u, Allah ya ce da an rugurguza wurin bautan nasara, wa biya'un da wuraren kasuwanci, duk da an lalata su. Allah ya ce wa salawatun, da kuma wuraren addu'o'in Yahudu. Ya ce wa masajidu yuzkaru fi hasmullahi kasira, da masallatai wanda ake ambatan sunan Allah a cikinsu, Allah ya ce duk da an rusa su. Ya ce wala yansuranna Allahu man yansuru, lallai Allah sai ya taimaki wanda ke taimakon addininsa. Inna Allaha laqawiyyun, lallai Allah mai ƙarfin iko ne, azizun kuma mabuwayin sarki ne.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور.
Allah ya ce mutanen kirki in Allah ya ba su matsayi ga yadda suke, shine allazina in makkannahum fil ardi. Allah ya ce su muminai idan muka ba su matsayi a kan ƙasa, aqamus salata, suna tsaye da sallah kan lokacinta. Ya ce wa atawu zakata, kuma suna ba da zakka, wa amaru bil ma'ruf, kuma suna horon mutane da su aikata aiki mai kyau, wa nahau anil munkar, kuma suna hana mutane abin da Allah yake. Ya ce walillahi aqibatul umur, ga Allah ƙarshen al'amura suke komawa.
وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود.
Allah ya ce wa iyo kazzibuka, idan sun ƙaryata ka kai annabi, ya ce faqad kazzabat qablahum, Allah ya ce haƙiƙa na gabanin mutanenka sun ƙaryata ma'aikansu. Qaumu Nuhin, mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata annabi Nuhu alaihi salam. Wa Adun, da Adawa sun ƙaryata annabi Hud. Wa Samudu, da Samudawa su ma sun ƙaryata Annabi Salihu.
وقوم إبراهيم وقوم لوط.
Ya ce wa qaumu Ibrahim, da mutanen Annabi Ibrahim alaihi salam sun ƙaryata Annabi Ibrahim.
Wa qaumu Lut, haka mutanen Annabi Ludu su ma sun ƙaryata Annabi Ludu alaihi salam.
وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير.
Ya ce wa ashabu Madiyan, da mutanen birnin Madayan sun ƙaryata Annabi Shu'aibu alaihi salam. Wa kuzziba Musa, an ƙaryata Annabi Musa alaihi salam. Allah ya ce fa amlaitu lil kafirina, sai ne jinkiri ga kafirai, sun sannan daga baya a kattuhum, sai na kama su da azaba. Allah ya ce fa kaifa kana nakir, yaya azaban mu da ta zo musu, abun ba kyau.
فكأي من قرية هلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد.
Allah ya ce fa ka'ayyin min qaryatin, Allah ya ce so nawa nawa shine so nawa ne daga alƙaryar da ahalakana ha muka halakar da ita, wa hiya zalimatun, alhalin ta zalunci kanta. Fa hiya, ita alƙarya, kawiyatun, ta faɗi, ala urushaha, akan gadajenta, duk abun da ke ciki na ni'ima da jin daɗi Allah ya lalata shi. Ya ce wa birin mu'addalatin, da kuma rijiya mai zurhi mun gama da ita, wa ƙasarin mashid, da gini irin na sarauta mai tsananin ƙarfi, Allah Maɗaukakin sarki ce mun gama da shi.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Allah ya ce afalam yasiru fil ardi, shin mutane ba za su yi tafiya ba a bayan ƙasa? Fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha, ta kasance gare su zukata waɗanda suke hankalta da zukata. Yace aw azanun, ko kuma kunnuwa, yasma'una biha, wanda suke sauraro da su. Fa innaha la ta'mal absar, Allah ya ce lallai idanuwa ba suke makancewa ba. In ka ga makahu lalura ce Allah ya jarraba shi da ita. Ya ce walakin ta'amal qulubul lati fi sudur, sai dai zukata waɗanda suke cikin kira za su ne suke makancewa.
ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Allah ya ce wa yasta'jilunaka bil azabi, suna neman gaggawarka game da azaba. Suna cewa in azaba wurinka take ka zo mu da ita. Kamar yadda jahili zai ce in kai malami ne kai man tub ɗaya in mutu. To shine Allah ya ce kahurai suna neman gaggawarka game da azaba. Walai yukhlifa Allahu wa'ada, alhalin Allah bai saba alƙawalinsa. Wa inna yawman 'inda rabbika, lalle wuni ɗaya a wurin Ubangijinka, ka alfi sanatin mimma ta'uddun, kamar shekara 1000 ne daga abin da kuke kidayawa.
وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير.
Allah ya ce wa ka'ayyin min qaryatin, so nawa ne daga alƙaryar da amlaitu laha, ne jinkiri gare ta, inji Allah. Wa hiya zalimatun, alhalin ta yi zalunci. Summa, sannan daga baya akattuha, sai na kama ta da azaba. Allah ya ce wa ilayyal masir, gare ni makomar bayi take.
قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين.
Qul, annabi ka ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya, inna ma ana lakum nazirun mubin, ni fa gare ku mai gargaɗi ne kuma a bayyane.
فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم.
Fallazina amanu wa amilu salihati, waɗanda suka yi imani da Allah suka yi ayyuka na ƙwarai, lahum magfiratun, suna da wata irin gafara, wa rizqun, da wani irin arziki, karimun, na mutunci.
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم.
Allah ya ce wallazina sa'au fi ayatina, waɗanda suke aiki na suka a cikin ayoyin, masu cewa Qur'ani ba kaza. Allah ya ce mu'ajizina, masu wato ba masu gagaran mu ba ne.
Allah ya ce ula'ika ashabul jahim, waɗancan su ne ma'abuta shiga wutar jahim.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمني ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم.
Allah sakar alkai. Allah ya ce ma arsalna min qablika min rasulin, ba mu taɓa aikowa ba gabanin zuwan ka kai annabi wani manzo, ya ce wala nabiyin ko kuma wani annabi. Don haka annabi da manzo duk abu ɗaya ne. Miyagun malamai su suka raba suka ce annabi daban manzo daban. Allah Maɗaukakin sarki ce illa idza tamanna alqa shaytanu fi umniyati, face sai shaydan ya yi ƙoƙarin jefa sharrin shi a cikin gurinsa. Don haka duk manzon da aka aiko to shaidan sai ya yi ƙoƙarin jefa makircin shi a cikin saƙon da aka ba manzan. Sai Allah ya ce fa yansaku Allahu ma yulqi shaytan, sai Allah ya shahi abin da shaidan ya jefa na shari. Summa yuhkimu Allahu ayati, sannan sai Allah ya tabbatar da ayoyinsa. Wallahu alimun, Allah masani ne, hakimin kuma gwanin hukunci ne.
ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد.
Allah ya ce liyaj'ala ma yulqi shaytanu fitnatan lil ladzina fi qulubihim marad, dan Allah ya sanya abin da shaydan ya jefa na suka tai fitina ce ga waɗanda cikin zukatansu akwai munafurci, wal qasiyati qulubuhum, da waɗanda zukatansu suka ƙeƙashe, wa inna zalimina lafi shiqaqin ba'id, lalle azzalimai suna cikin saɓani mai nisa.
وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce wal ya'lamu allazina utul ilma, dan waɗanda aka ba wa ilimi su sani annahu alhaqqu min rabbika, lallai shi Qur'ani gaskiya ne daga wurin Ubangijinka yake. Fa yu'minu bihi, dan su imani da shi alqur'ani, fatukubita lahu qulubuhum, dan kuma zukatansu su kaskanta ga shi alqur'ani. Yace wa inna Allaha Lahadi allazina amanu ila siratin mustaqim, lalle Allah yana shirye da waɗanda suka yi imani zuwa ga titi mai kakke. Allah ka shirye da mu.
ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم.
Allah ya ce wala yazalu allazina kafaru fi miryatin minhu, kafurai ba su gushewa cikin kokwanto da wannan alqur'ani hatta ta'tiyahum sa'atu, har sai tashin kiyama ya zo musu bagatatan kwatsam, aw ya atiyahum azabu yawmin aqim, ko kuma azaba ta zo masu ta wani wuni wanda yake bai da albarka.
الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم.
Shine yawmin aqim, wunin da bai da albarka ga kafurai. Yace almulku yawma idhin lillahi yahkumu bainahum, mulki ran nan na Allah ne kuma yana hukunci tsakanin bayi. Yace fallazina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani da Allah suka yi ayyuka na ƙwarai, fi jannatin na'im, suna cikin aljannan ni'ima ran.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين.
Wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta, wa kazzabu, suka ƙaryata, bi ayatina, da ayoyin, ya ce fa'ula'ika lahum azabun muhin, waɗancan suna da azaba wacce take mai wulaƙantarwa.
والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين.
Ya ce wallazina hajaru fi sabilillahi, waɗanda suka yi hijira a cikin hanyar Allah, ka bar garinku ka tai garin da za ka yi addini. Allah Maɗaukakin sarki ya ce sun maƙutilu, sannan sai aka kashe su, aw matu, ko kuma suka mutu mutuwa ta Allah da annabi. Ya ce la yarzuqannahumullahu rizqan hasana, lalle sai Allah ya azurta su arziki wanda yake mai kyau. Wa inna Allah lahuwa khairur raziqin, lalle Allah shine fiyayyen mai azurta bayi.
ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم.
Yace la yudkhilannahum madkhala yardawna, sai Allah ya lalle sai Allah ya shigar da su wata mashiga wadda suke gamsuwa da ita. Yace wa inna Allaha la'alimun, lalle Allah masani ne, halimun kuma mai haƙuri ne. Sadaqallahu alazim. Abin da muka karanta zama daidai, Allah shi ba mu lada. Kuskuren da muka yi ko fasara saboda ƙarancin ilimi, Allah ka gafarta mana. Abinda ba mu gane ba, Allah ka ganar da mu wanda.